Drama is a story told in action by actors who impersonate the character of the story. So a dunkule abin da yake magana a kai, ya ce drama wani salo ne na aro ɗabi'un wasu domin a gabatar da wani labari da za a nishaɗantar da mutane, a fahimtar da su wani saƙo wanda shi wanda yake yin wannan character ɗin ba halinsa ba ne.
Haka.
So da yawa suna gani kamar role ɗin da na yi a cikin shirin Gidan Sarauta, na yi wani role na munafunci da ake cewa Baraya. To wannan role ɗin munafuncin, akwai wanda kawai na haɗu da ita a cikin airport, kawai sai na tana gaya mijinta ga munafikin nan.
Kwanakin baya mun ga wani bidiyo, ni ma na gani yana trending, inda kake wankewa wata ƙafa. Ka buɗe salon ne? Menene G-Top? Su waye G-Top? Kuma a yanzu a ina G-Top take? An ce ka taɓa yunƙurin auren wata 'yar fim. Me ya faru? Ba a yi auren ba. A cikin watan azumi an ga bidiyo ɗinka yana ta yawo a social media inda kake jan baƙi ana tafsir. Dama can kai mai jan baƙi ne ko yanzu ka fara? A zamaninka, musamman a kai da kanka, a lokacin idan aka yi fim ba a kallon darakta da ya yi fim ɗin, sai producer kai, sai dai a duba sunanka. Menene sirrin a lokacin? Usmanu, ba mu labarin Ringila. Ya kai ka tsinci kanka a wannan series ɗin, kuma ya ka tsinci kanka a wannan character ɗin? Acting da producing, wanne ne ya fi wahala? Aminu Saira, AS Mai Kwai, ka zaɓin mun mutum ɗaya a ciki.